Ana ji na. Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai haka ake ansan baki?
Wai Wai dai waya da muke.
Ba za ka kai ni ciki ba? Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki wato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa-haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku.
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo. Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
Haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
La haula wala. Ha! Chief security. Kai ba san ka da shaye-shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Dan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa me yake faruwa?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta mai kunyar.
To wai ni 'Yan sandan da ka je su suka ɓata maka rai ko kuma mijin Bilkisu ne ya ɓata maka rai?
Haba, ina zan sa kaina? Duk abin da ya kamata in yi ina yi, kina ganin ko kayan kirki na ƙi na tsaya in shirya in saka a jikina saboda wannan kes ɗin. Ki ba kowa ne ya ɓata min rai ba, ba 'yan sanda ba ne ba. Wannan Nazifin shine matsalata, shine ɓata min rai. Ya ɗauka duk wani shige da wani fice da wani ƙullaƙullansa ban gano inda ya nufa ba. An ko an gaya masa ni ƙaramin yaro ne.
Kaga, ka kwantar da hankalinka. Ɗazu da safe mun yi waya da alƙalin alƙalai. So ya ce zai yi magana da DPO, so babu wani matsala.
DPO ba shi da matsala, saboda na yi magana da shi kuma ya fahimci ni. Dan ma har ya bani dama na yi magana da ita. Na samu wasu bayanan.
To yanzu ne ma zan iya ganin ta kenan.
Gaskiya ba na tunanin za ki iya ganin ta a halin yanzu. So mun yi magana da shi, ya ce in an wanke ta an ba da wasu shaidu a kanta, so wannan fine. Kuma in dai case, amma in dai case bai kare ba, bana tunanin za ki iya magana da ita gaskiya.
To kai yanzu wace makama ka kama?
Eh, ni wato makamata guda ɗaya ce, shine matuƙar Nazifi kamar yadda ya ce zai je, in dai ya je wanke ta, ma'ana ya ƙaryata abin da aka faɗa a kanta. So wannan zai warware kes ɗin, kuma nan da gobe in Allah da muna sa ran za a gama kes ɗin nan. Dan in dai ba a gama shi zuwa gobe ba gaskiya, so sai dai mu nemi wata makamar.
Amma kana ganin wannan Nazifin zai je kuwa? Saboda ni gani nake fa kamar abin ma bai dame shi ba.
Zai iya zuwa kamar yadda ya ce. Ai wannan gaba ɗaya kamar kuli-kuli ne ba shi da gaba. Ni ba kin shine babban matsala ta ba. Gaba ɗaya wallahi da yadda zan yi wannan Nazifin ko kin ga bana tsanan mutane, bana jin haushin mutane, amma wannan wallahi haushin da nake ji nasa zaki yi mamaki. Ke ni fa da ni ne ke ma wallahi tuni na san yadda ne aka maka shi a kotu aka ɗaure ɗan iska.
Kar ka dame, yanzu ma za a san yadda za a yi insha Allah. Allah zai kawo mafita.
Allah na iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Kai kai kai. Zainab! Zainab! Kila ana tare ta daddanna waya. Kai.
Hello Mustapha. Na je siyan kati bayan layi. Gani a bayan layi, ina son ganin ka. To shikenan, ina son ganin ka dai. To shikenan.
Na'am.
Kin ga baya nan. Na kira sa ya ce baya nan, yana kasuwa. Kuma shine zai bani kuɗin.
Kuma zai ba mu kuɗin da zai ishe mu har mu kuɗin mota kuma har mu ga malamin da kuɗin?
Ƙwarai kuwa, saurayina ne fa, yana bani duk abin da nake so.
Yawwa ƙawata, Husna, na gode sosai.
Haba ƙawata.
A fita a gida babu kowa a ciki yanda zamanin nan ya zama. Zanna.
Mama ce take kira fa.
Ɗauka.
To ya zan ce mata?
Ce mata kin je siyan kati.
Hello, mama?
Kin fita kin bar min gidana a buɗe ko ba na hana ki fita ba?
Mama, na je siyan kati ne shagon Sahabi, yanzu zan dawo.
Maza maza ki da yanzu yanzun nan.
To shikenan mama, ba zan daɗe ba insha Allah.
‘Ya'yan yau, ‘ya'yan yau, wai na ce kar ki fita, ki sa kafa ki fita bayana nan, ki bar min gida a buɗe. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ta ce miki?
Cha ta wai na bar gida a buɗe na fita. To yanzu mu tafi ko?
To mu tafi.
Ƙara ce kawai aka kawo, kuma muna nan muna bincike, bincike ne zai tabbatar da gaskiyar al'amari. In muka kammala bincikenmu sai mu tura gaba.
Yallaɓai, wallahi tallahi na rantsi da Allah, sharri ne suke haɗa mutanen nan. Ba su da wata ƙwaƙwarar hujja, son zuciya kawai suka bujuro da shi, wallahi tallahi.
To, duk wannan dai bayanin da kake yi, aikinmu dai shi muke ƙoƙari mu haɗa yanzu. Kuma ga dukkan bayanansu, wannan abin da ka faɗa ma iya cewa akwai abin da muke zargi mu ma a harkar. Amma dai bincike shi zai tabbatar da komai.
To, yallaɓai, wani bincike? Magana ake ta zahiri. Ni ɗin nan da kake gani, ni ne wanda matar da ake cewa an kashe. Ni ta tsugunna ta haifa. Duk shaidar da zan bayar, ai ita ce shaida nake gani. Ba wani abu da suke da yaƙini a kansa, kawai son zuciya ne suka bujuro da shi.
Mahaifiyarka ce?
Mahaifiyata ce.
Amma kai ba kai ne wanda matarka ta haifan ma ya mace ka ce ba ka so ba?
Ni ne yallaɓai.
To ai kaga irin abun. Ashe mace ce ta haife ka, ba kai ka haifi kanka ba. Kuma da Allah ya baka ya yi ma kyauta wanda wani yana nan inda ana sayarwa miliyoyi sai je ya siyo. Allah ya ɗauki kyautar nan ya baka, maimakon ka gode masa sai ka zo ka nuna cewa kai baka so ta haifa ma ya mace, kuma gashi ya macen ce ta haife ka. Wannan me yasa kuke kaskantar da kanku ne? Allah ya ba daidai ba ne. Ubangiji ya ma kyauta ka ce baka so, kuma yanzu gashi an kashe wata ka zo kana magana mahaifiyarka ce. Ƙarshenta ma wannan abun shine silar bugawa zuciyarta ta mutu. Kai yanzu kai sai da ƙarshe ma ƙarshenta ya zama kai kisan kan ma da kanka. Ƙwarai da gaske. Ai zuciyarta za ta iya buga akan wannan abun da kai kake rainawa cewar an haifa ma ya mace ka ce baka so. Ka kuma duba yanzu surukar ga ta nan a kulle. Kuma duk wannan bala'in ne ta dalilin ka ta shiga ita ma. To me yayi? Me yayi ranar wannan? Yanzu dai kawai abin da nake so da kai, ka tashi kawai ka tafi gida. Kawai ko me ake ciki, abin da ya da bincike ya tabbatar shi za a yi amfani da shi kawai.
To, yallaɓai, ku da kuke a hukuma, dan Allah a daure a zaƙulo gaskiya duk inda take, a ba mai gaskiya gaskiyarsa. Wannan dai abin da na faɗa.
Ai kamar yadda na gaya ma, ita gaskiya ba taɓa ɓuya ba. Duk inda gaskiya take sai Ubangiji ya bayyana ta.
To yallaɓai, bari ji. Na gode.
Bello.
Na Alhaji.
Wato ina mamakin wato yanda Allah ya saka kasa ni. Domin a gaskiya ina jinjina ma.
Alhaji, tuba nake Alhaji.
Wato duk da irin tarin dukiyata, amma wai Hadiza ta ƙi ni. Ina mamaki.
Alhaji, ai ba haka ba ne, idan za ka yi tunawa matan mutum kabarinsa.
Haka ne. Gaskiya ne. Ka san ni Bello, duk abin da mutum yake so ya rasa sai ya ji ba daɗi.
Ai Alhaji, za ka samu wadda ta fita ma in Allah su yarda, in dai kana nan a raye a wannan doron ƙasan.
Kai Bello, ba na jin haka.
To ai duniya kasuwa ce. Tana da faɗi, idan baka ci a nan ba za ka ci a can.
Haka ne. Ba wani matsala. Abin da ke so da kai ka sani, wato wannan Litinin ɗin mai zuwa Ina so za ka so mu zuwa wajen aikin da na nemo ma.
Alhaji, gaskiya godiya nake. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka fa haka Alhaji. Allah ya saka fa haka. Gaskiya na yi farin ciki da jin wannan bayani naka Alhaji.
To sai dai
Masha Allah.
Ina ma tuni.
Eh, na me kenan?
Bisa alkawari da kai mun ka ce duk abin da nake buƙata a gare ka ba za ka bani kunya ba.
Ai Alhaji, ka samu ma babu wani dogon bayani, kamar duk abin da na maka alƙawari cewa idan ka nema a gurina zan maka, ka samu Alhaji. Me yake tafiya da kai, me kake so?
To yau nake so ka cika mun alkawarin da muka yi da kai.
Insha Allah Alhaji, kamar yadda na maka alƙawari cewa duk abin da ka nema zan baka, kuma na riga na baka ma tun ma kan kai bayani Alhaji. Ai ka wuce da nan kai daɗe.
To amma kana so ka ci gaba da zama a gidanka?
Kware ko Alhaji. Ai dan saboda idan na bar nan Alhaji, ina zan koma Alhaji? Ai na fi kowa son zama a nan. Ina jin daɗin zama a gidan nan Alhaji, ba kuɗin haya nake biya ba, ba komi, ba a takura ni Alhaji. A bani gidan haya sannan a bani kuɗi Alhaji, a sallame ni amma alheri kala kala. Ai gaskiya Alhaji.
Gaskiya ne.
Eh.
Bello.
Alhaji.
A gaskiya har yau har gobe
Eh.
na ƙaunar matarka Hadiza. Kuma ina so da yardarka da tata, ina so yi ta'ammali da ita. Idan kuma baka yarda ba, to a yau za ka bar min gidana da duk abin da na shirya ma ya rushe.
Ba kya jin magana ta kwata-kwata. Ba na hana ki fita ba.
Don Allah Mommy ki yi haƙuri, insha Allah ba zan ƙara ba.
Kin tafi kin bar min gidana a buɗe saboda Allah. Ba kya jin magana ta ko? Ba kya ganin girma na ko? Ba kya ganin mutunci na ko? Ban isa in faɗa miki magana ki ji ba ko?
Mommy, kati na je siyowa.
Wai kati na siyo. Kati kika siyo amma kika rambaɗa wannan uban kwalliyar.
Don Allah Mommy ki yi haƙuri, ba zan sake ba wallahi.
Wato ke dai kullum burin ki ki ɓata min rai. In biki ɓata min rai ba kya jin daɗi. Ai shikenan Zainab, sai ki ta yi. Ga ki nan ga duniyar ai.
Wallahi Mommy na yi miki alƙawari, da gaske nake, ba zan sake ba insha Allah.
Kullum ina ɗora ki a hanya mai kyau wacce za ki samu fita. Amma ke kullum sai da ki ɓata min. Kada ki manta Zainab, baki da kowa a duniyar nan face ni. Yanzu kiga duniyar nan gaba ɗaya ba ta da tabbas. Idan kika zauna baƙin cikinki ya zama ajalina, kin ga shikenan sai ki zauna ki sha'anawar ki a duniya, ki je inda kike so, ki dasan da kike so, ki abin da kike so.
Don Allah ki haƙuri Mommy, ki daina faɗan mutuwan nan, insha Allah ba za ki mutu yanzu.
In ji so kuwa. To zama zan ina gadin duniya? Ni wace ce da ba zan mutu ba? Yanzu ki duba ki gani Hajiya Binta tana can tana cikin wani hali, 'yan sanda sun tisa ƙeyyarta sun tafi da ita.
Kai, Mommy har da ke a cikin matsalar?
A gabana mata ta yanke ciki ta faɗi. Kin san 'yan sanda sun zo bincike, za a ce da waye da waye akai. Kin ga idan kisa ya kama, in ka kashe wani an ce a kashe, kin gani ma sai a kashe, kin ga shikenan.
Don Allah Mommy ki daina faɗa, insha Allah ba abin da zai faru.
To idan ba kya son na mutu kwana na ba su ƙare ba Zainab, ki dinga yi min biyayya. Ki kuma kiyaye duk abin da kika san ba na so na ɓacin ya kamata ki kiyaye, saboda ni na gaji sai ki samu ciwon zuciya ko hawan jini. Ina dalili kamar ki kullum sai an ce kaza kaza kaza. Kin isa ki wa wasu faɗa.
To shikenan Mommy, insha Allah na daina, ba zan ƙara ba.
Allah ya sa Allah ya Ubangiji ya shirye ki.
Amin.
Ya sa ki daina daga wannan ya zama shine na farko shine na ƙarshe.
Amin Mommy.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, Shi ne ke keta baiwar Allah, wa zai gane ta? Haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta baiwar Allah, wa zai gane ta? Haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah
Siyam.
Na'am Umma.
ce, kowa ya san mai tarbiyya ce.
Zo nan.
Ya mace yaya ce kuma kanwa ce.
Sume sume kamar wata mutuniyar kirki.
Ya mace mun
Yanzu Siyama, abin da kike so haka kike so yanzu ki zauna ko?
A'a.
A to a'a, ba haka ba, ya kike nufi to? Wato kina so dai hawan jini ya kashe ni ko bakin cikin ki ya kashe ni? Ai kin san halin da nake ciki yanzu.
Amma ni fa in dai akan cire wannan ne fa, har yanzu ina kan bakana, gaskiya a bashi.
Allah, kina kan bakanki daras kin dana. Da yake baki da kunya, fitsararriya. Ko?
Ki haƙuri.
Kar ki ƙara bani haƙuri. To ni yanzu na daina ɓoyewa. Ba zan ƙara magana ba, amma tabbas asirinki yana dab da tonuwa. Sai kuma mu ga yadda zaki. Kin gani, in ban miki komai ba, shi ya miki abin da zai miki. In ya murguɗe ki ya kashe ki, kin ga kenan mun huta. Ki je ki ta zama haka.
wace. Ya mace mun san lallai
Ina kika je? Na ce ina kika je? Har na dawo gida na fita na ƙara yin wanka baki dawo cikin gidan nan ba. Ina kika je shine tambayar da nake miki. Kuma kin zo nan wajen kin zauna kina tai mana kuka kamar wadda aka ce mahaifiyarki ta mutu.
Haba Nazifi, wannan wace irin magana kake min? Kai da mahaifiyarta ka ta rasu haka ka so?
Wace irin magana kike? Ji kika yi na ce miki takin ta mutu? Kin zo ki nemi wasu surutai wanda ban gane kansu da gindin. Me kike nufi ne?
To yanzu dan Allah kwatance sai ya kare akan mahaifiyata, yanzu kai min adalci kenan.
Na ƙi ne miki adalci. Na ce na ƙi ne miki adalci. Na fuskanci fa nema kike ki dinga raina mun hankali saboda wannan yarinyar da kike ƙauna, wannan mummunar yarinya. Me kike nufi da ni ne? Ke yi mana shiru da Allah. Banza yarinyar wofi cikin gida kuna wannan ciki.
Haba Nazifi, sai ka ce kai ba musulmi ba, wani irin mutum ne wai kai Nazifi? Kaga, idan ka gaji da mu ni dai kawai ka sallame mu.
In sallame ku? In sallame ku fa kika ce. Me kike nufi da in sallame ku? Na ce me kike nufi da in sallame ku?
Abin da kake mana ne ba na jin daɗin shi. Haba Nazifi, sai ka ce ba jinsin ka ba. Sai ka ce ni ce nake ba da haihuwar Nazifi. Lokaci ɗaya ka bi ka canza mana. Haba Nazifi.
Ke Bilkisu, ki mun shiru. Kada ki kare mun magana a nan wurin. Kina ji na dai ko?
Haba Nazifi, ta ya za ka ce in yi shiru bacin kayi min sai ka ce kai ba musulmi ba.
Very stupid.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce, ya mace yaya ce kuma kanwa ce, ya mace mun san lallai ummi ce.